Tambayi matarka, ni ba wani alaka ce mai girma tsakaninmu ba. Ka tambaye ta idan za ka yi kanka adalci. A lokacin da nake tafiyar faira muke tare da kai. Muke wannan ɗaya, ai baka zo ka yi wannan abubuwan ba. Sai da na ce zan bar wannan tafiya in zo in yi sunna. Sai ka ji a ranka cewar bari ka zo ka dinga maganganu, ka dinga to ai akwai al'umma da yawa wanda sun san ni, sun san wace ce ni, kai har makarantar da nai, duk wanda ya san ina ce makarantar Kwandala Ibn Siddiq.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahil azizul jalilur rahmanir rahim. To, Hausawa sun ce inda ba ƙasa nan ake gaddamar kokuwa. Kun san shi balakure idan ya rasa hujja to ba abin da zai yi da ya wuce ƙage da sharri da kuma ƙarya. Da haka na ce barin tabbatar da gaskiya. Kin ga wannan yarinyar da take magana?
Na ganta.
Kin santa?
Ban san ta ba, ban taɓa ganta ba, ban san a wace jiha take ba.
To madalla, kin ji ta zo ta raba da ke ta yi ƙarya saboda ta samu inda za ta fake don ba ta da hujja. To fitowa take tana cin mutuncin iyayenmu da shehananmu bayan Allah wanda suka mayar da wannan abin shine content a wurinsu, musamman 'yan bariki ire-iren su da suka haɗa kai suka yi creating ƙungiya saboda cin mutuncin bayan Allah. Muke son mu kawo ƙarshen su, mu kuma yi maganin su, mu kuma ba da darasi a kansu saboda duniya ta gane ta kuma kiyaye. Da haka ta zo take ƙoƙarin haɗa kanta da ke. To ki gane wannan da kike gani mai albarka ce, dan ita aure gare ta, kuma yanzu in yau ta bar duniya aljanna ta yi direct. Ke kuwa ke da jin ƙanshin aljanna, wallahi al'azimu sai dai in kin tuba daga kan hanyar da kike. Haka miƙo min Qur'anin can, za a yi mangara ta musamman. Masha Allah, kamar yadda na faɗa, alƙalinmu da ita Qur'ani, domin a musulunci idan abu ya gagara to ana koma zuwa ga Ubangiji ne. Da haka na faɗa na ce ta fito ta rantse alƙalinmu da ita Qur'ani, idan har ba 'yar lesbian bace ita ba a sa mata ɗan yatsa, ba 'yar bariki bace ita ta fito take zagin shehananmu take kafirta su. Kuma tunda take ikirarin zuwa gaban ma'aikata DSS ne ko ma gaba da DSS, muka ce to muna son mu haɗu da ita a can ta kai ƙarar mu in ta isa. Mu ji dokar da ta bata dama ita ta ci mutuncin mu, ta kafirta mu, ta zage mu da iyayen mu da shehanan mu da ƴaƴan mu da jikokin mu, ta haɗa mu duka ta arnantar da mu, ta ce ita yanzu sabuwar musulunta ce, yar lashe-lashe sabuwar musulunta. Tunda yanzu ta ce ta bar faira, ai da a faira take tashanci, yanzu kuma ta musulunta, ma'ana mu ta kafirta mu, ta mai da mu yan tasha. Shi yasa muka mangare ta, muka ce mu ga dokar da ta bata dama mu ta ci mutuncin mu ta kafirta mu, mu kuma ba mu da halin da za mu rama. To amma kafin nan yayanta ya same ni ta DM ya kuma yi min sako kamar yadda kuke gani na dora muku, sai ku karanta. Ya ba mu haƙuri, ya ce sun san cewa tana rashin ji, amma abin da na faɗa a kanta na wannan lashe-lashe yanayin halittar ta ne, tun tana karama haka take yi, ɗabi'a ta ce, kuma su ba santa da wancan abin da na faɗa ba, shari aka yi mata. Na ce to su bincike ta kuma sannan su hana ta cin zarafin bayan Allah. Mu dan ta fito ta aibata mu ko ta ci mutuncin mu, da ma mun sai da mutuncin mu akan dan mu kare na bayan Allah ne, ba mu da damuwa. Amma ta daina taɓa shehanan mu, ta tsaya kan huruminta, ta daina yin kwantar da addini. Da ta rasa hujjar da za ta kare kanta akan abin da na kalubalance ta da shi, sai ta je ta rarumo wani bidiyo wanda take so ta makale a jikinsa, ta yi wa mata ta ƙarya, ta ce wai suna da alaka da ita, ai ta santa, ita ma tana irin sana'ar da take yi.
To sarkin mangara, ka bari ma mangare ta mana.
A ki ƙyale ta, ai ba aikin ki ba ne yanzu ma dole ta kama dan dai ki zo ki ba da hujja kawai akan abin da nake so a tabbatar da gaskiya ne ko kuma ƙarya ne. Ki bar su na ishe su riga da wando ga baki ɗayan su. Da haka gashi kamar yadda na faɗa, wannan Qur'ani ne mai girma. Na rantse da Allah abin da na faɗa, wannan yarinyar shekarar ta 9 da ta kashe auren ta, an yi an yi ta nemi mijin aure ta ki. Dan yatsa ake sa mata, kuma sana'ar ta kenan. Cikakkiyar yar maɗigo ce, yar lesbian ce. Kuma wallahi al'azimu ban taɓa zina ba, bana kuma yi, ban taɓa luwaɗi ba, bana yi, kuma ba a yi da ni, kuma bana shaye-shaye. Idan ƙarya ne Ƙur'anin nan ya ci ni. Ta fito idan ita yar halak ce ta yi kamar wannan rantsuwar da na yi, ta ce ba ta yi, ba a yi da ita, Qur'ani ya ce ta yin ƙarya take. Abin da yake bani mamaki har kullum da masu ƙaryar sunna, da zaran ka ƙure su akan abin da suke yi da ba su da hujja, to sai su yi maka ƙarya, su yi ma sharri akan abin da ba sa iya kare kansu. Saboda haka ta yi blocking ɗina, kuma bidiyon da ta yi posting da yake ta san ba ta da gaskiya sai ta rufe comment section.